Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abin da ka shuka kashi na 9. Zaune take kan bencin mai gadi, kanta ƙasa tamkar wadda ta faɗa wata duniyar tunani. Ƙarar shigowar motar Sabi ce ta ankarar da ita, fakin yayi tare da fitowa. Da gudu ta rugo tare da rungume daɗin nata. Kai Salma, yaushe za ki girma? Ke fa yanzu kin girma, shekaru 16 wasa ne. Ya ƙarasa maganar tare da kamo hannunta. Baki ta turo tare da kallon daɗin nata. Masha Allah, Salma an zama budurwa. Sakka ma take da wata, nan gaba za ku ji da wadda take kama. Black Beauty ce wadda ake kira a Hausance wankan tarwaɗa. Ba ta da irin ƙibar nan, jikinta daidai daidai. Dadi, in ban yi maka ba, wa zan yi wa? Ni ɗaya fa ka haifa. To ɗiyar daɗi, ɗauko jakarki mu tafi gida ko? Wurin mai gadi ta koma da tuntuni sun saba da Salma saboda hirar Busari da take masa. Jakarta ta ɗauko, baba mai gadi sai an jima. To ta Busari, Allah ya kai ki gida lafiya. Shi mai gadi a tunanin shi Busari mutum ne. Dadi, yanzu SS2 nake. Masha Allah, ɗiyata ta girma. Ki ce in zo in yi shirin aurar da ke. Duk wani annuri da dariyar da take ɗaukewa suka yi can. Lura Sahabiyai da halin da take ciki ba tun yau ba, inda aka yi mata maganar aure to fa duk annurin ta ɗaukewa yake. Ni daɗi ina da aure na tuni, ka daina cewa za ka aurar da ni. Inda Sabo ya saba jin irin waɗannan maganganun, don haka bai wani damu ba, ya sulala kan motar suka shige gida. Tun fitowarsu suka jiyo ƙarar waƙar da ta karaɗe gida. A fusace Sahabi ya fito suka nufi ciki. Ɗan Alhaji ne da su ‘yar suke ta faman cashewa cike da murnar dawowar shi. Kashe sifikun Salma tai tare da riƙe ƙugu tana kallon su. Ɗan Alhaji da ya sauya ya koma tamkar arne, jikin shi duk tatu ne, ga gashin kanshi tamkar shekar angulu. Tun bayan tafiyar shi ƙasar waje ya yi da lalacewa sakamakon haɗuwa da abokai waɗanda suka fi shi lalacewa. Ba su da aiki sai shaye-shaye da neman mata. Juyawa ya yi da nufin karta ma wanda ya datse musu jin daɗi rashin mutunci, idan shi suka sauka a kan Salma da ke tsaye tana kallon su. Wow, Salma ke ce kika koma haka? Su ɗan Alhaji an yi da lalacewa. Abin da kai a ƙasar waje kake so kai mana a cikin gida? Tabbas ko bai yi kokanto ba, Salma ce, gashi kallo ɗaya ta gano ainihin halayyar shi. Ya daga dawowarka za ka maida min gida tamkar coci. Tun daga bakin gate nake jiyo ƙarar kiɗa, a kiyaye nan gaba. Yana ƙarasa maganar ya haye sama. So sake ya ɗan Alhaji yayi tare da ƙarewar Salma kallo. Tabbas irin macen da yake so, wani kallo ya aika mata irin na cikakkun 'yan duniya, ɗakinta ta nufa tare da jan tsaki. Kai Anti Subi, kuna da wannan zazzafar a cikin gida tuni, biki nemi in dawo gida ba da wuri? Kai tsaya, wallahi billahi ka kiyayi waccan aljanar, ba a cewa ana santa. Yanzu ran nan da wani ya zo gidan nan, baka ga yadda ta jirga mishi kafa ba, don haka ka kiyayi kanka. Ai aljanun sun fi ma, ni fa son ta nake. A baya ma lokacin da ta ci galaba a kaina, lokacin ban zama jan wuya ba ne. To ni babu ruwana. Ka ji na gaya maka. Ko me ya biyo baya kai ka siya. Haka ɗan Alhaji ya ta saka hanyoyin da zai bi wurin samun Salma. Madalla da isowar mai rabon wahala. Dare mahutar bawa, gari ya yi tsit, ba ka jiyo sautin komai sai kukan karnuka. A hankali cike da sanda ya baro ɗakin shi tare da nufar ɗakin Salma. Cikin sa'a yana tura ƙofar ɗakin ya ji ta buɗe. Shigewa ya yi tare da mai da ƙofar ya rufe. Abin mamaki, wutar ɗakin kunne take, ga wadda yake burin haɗuwa da ita zauna tsakiyar gadon ta juya mishi baya. Ta baya dafa kafaɗarta yana ƙoƙarin juyo da ita. Juyowarta sai da ta haddasa mishi faɗuwa daga saman gadon, ya nufi ƙofa yana ƙoƙarin buɗewa, amma ta rufe gab. Saukowa ta yi daga saman gadon, kanta ya juye ya kalli gefe, ga wani gashi da ya rufe mata fuska. Hannuwanta da suka jiƙe da jini yana ɗiga ƙasa. Tuntsirewa ta yi da dariyar da ita kaɗai ta ishe ka ka zauce. Tabbas wannan ba muryar Salma ba ce, cike da firgici yake ƙoƙarin buɗe ƙofar, Amma ko motsi ba ta yi, babu alamun za ta buɗe. Wutar ɗakin ce ta fara farfarniya, tana ɗaukewa tare da dawowa. Ɗif ya ji wutar ta ɗauke, ɗakin ya yi dundum. Ga wani kuka da ke tashi tamkar na mujiya. Kafaɗar shi ya ji an dafa ta baya tare da fusgo shi aka damfara shi da ƙasa. Ɗif ya ji komai ya tsaya mishi, murginawa yayi yana ƙoƙarin ja da baya. Ƙafafun shi ya ji an kwasa an yi sama da shi. Tamkar yadda fanka ke juyawa haka aka dinga wulwula shi a sama. Ƙasa aka wullo shi ya faɗo tim, jini da majina a haɗe ke zuba a hancin shi. Wutar ɗakin ce ta dawo, a tsorace ya fara ja da baya sakamakon abin da idanun shi suka gano mishi. Matashi ne tsaye cikin baƙaƙen kaya mai siffar Fulani domin da su ya kama. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka tabbatar cikakken Kirista ne, idanun shi sun sauya daga fari zuwa ja. Gashin kanshi ya yi nasarar zubowa gefen idanun shi. Cike da ɓacin rai ya miƙa hannu, take hannu ya shaƙo wuyan ɗan Alhaji da ke neman hanyar guduwa. Ɗaga shi ya sama, ƙafafun shi na wutsilniya. Cikin amo mai firgita ruhin bil'adama ya fara magana. Ka yi kuskure, Salma ta wuce ni kaɗai. Duk wanda ya ƙoƙarin cutar da ita, sakamakon shi shine mutuwa. Yanzu ba zan kashe ka ba, amma za ka ɗanɗana kuɗarka. Ka sani duk ranar da ka ƙara gangancin maimaita wannan abun, sakamakonka shine mutuwa. Za ka mutu, zan shayar da kai uƙuba mabambanta kafin in kashe ka. Yana gama faɗin haka ƙofar ɗakin ta buɗe kanta. Take Busari ya yi jifa da ɗan Alhaji tun daga matattakalar benen da zai sada ka da falo yake mulmulowa sai da ya kawo ƙasa. Nan ya mimmiƙe ba tare da sanin kowa abin da yake faruwa ba. Ƙofar ɗakin ce ta rufe kanta, Salma da ke sharar barci ba tare da ta san abin da ke faruwa ba. Shafukanta Busari ya yi tare da ɓacewa. Buɗe idanunta ta yi domin in dai Busari zai kusanto inda take, to ba shakka ko me take sai ta farka. Tun bayan farkawarta sai ta tsinci kanta da tunanin mahaifiyarta. Tabbas ta jiyo ƙanshin mahaifiyarta, to amma bata san inda take ba. Ina ma ta gano ta, ba ta da kowa a duniya daga Busari wanda da shi ta buɗe ido sai kuma Sahabi. Tana tunane-tunanenta har barci ya ɗauke ta. Bayyana ya yi saitin fuskarta, burinmu na gab da cika, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Ba zan bari ki yi kuka ba inda ina raye. Ƙaddarar mu iri ɗaya ce, ke ce wacce za ki taya ni ɗaukar fansa ga mahaifana, wanda a yanzu ba ni da maƙiyan da ya kai su. Sanyin asuba da ya fara ne ya tilasta mishi ɓacewa. Cikin rashin sa'a hatta Sahabi da ke ƙoƙarin tashi da wuri yau bai farka da wuri ba. Ba su suka farka ba sai wajen 8. A gaggauce ya shirya tare da nufar ɗakin Salma. Tur sai tsaya tare da ƙwala masu kira. Cikin bacci ta jiyo kiran Sahabi, a guje ta fito ta kan ɗan Alhaji da ke kwance ƙasa. Ruwa suka shafa mishi, runannin idanun shi ya fara buɗewa. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke tare da binsu da kallo. Me ya faru da kai? Jini nake gani a hancinka, Subi ta faɗa a firgice. Gashi dai tsaf ya tuno abin da ya faru a daren jiya, amma bakin shi ya kasa faɗar ainihin abin da ya faru. Cikin dare na ji yunwa, shine na fito domin in samu abin da zan ci. Saukowar da zan yi ƙasa, na ji sulɓi ya kwashe ni. Daga nan ban san me ya faru ba. Ɗan Alhaji ya ji bakin shi a furta. Sannu suka jera mishi, Salma ya hango cikin shirinta na zuwa makaranta tana saukowa. A'a, bakin taure, me ya same ka haka? Ka ji munafuka, ta aikata mana haka, amma ta tashi tana tambaya ta. Ɗan Alhaji ya faɗa cikin zuciyar shi. Ilahirin jikin shi ya yi mishi tsami, ji yake tamkar ba jikin shi ba, ko miƙewa bai iyawa. Sahabi da Salma ficewa suka yi abinsu. Kasancewar yau Litinin, ɓangaren da aka ware domin gabatar da asambile cike yake da ɗalibai. Jawabi ake musu tare da gabatar da sabon malamin da zai ɗauki 'yan aji biyu SS2. Tunda aka fara taron, idanun shi na kan Salma da ji yake kamar ya jawo ta ya shaƙe. Shi a rayuwar shi ya tsani baƙar mace tsana mai tsanani. Daga ɓangaren su Michael kuwa, a yanzu su Vanessa hankali ya kwanta sakamakon David ciwon shi ya yi sauƙi. Yadda David ya girma ya zama saurayi, kai baka ce SS2 yake ba yanzu.
David yaro ne mara jin magana, tun yana ƙaramin shi babu mashayar da bai sani ba, kulob babu wanda baya zuwa. Soyar da ya samu ta ɗaya tilo da suka mallaka ba ƙaramin gudunmawa ta ba da wurin lalacewar shi ba. Bai da wani aiki sai ya tara abokai ya kashe musu kuɗi, a ɗebo 'yan mata a yi ta musu ruwan kuɗi. Maganar zuwa coci kuwa tun suna mishi faɗa ya rinka zuwa har suka haƙura suka ƙyale shi. San sun manta lokacin haɗuwar shi da Salma ya karato, sun manta maganar shugabansu domin tunda suka dawo Ibadan ba ta sanin shi ba ya fushi da su. Banisa ce ta mafarkin wani yaro da gashin kan shi rufe mishi fuska ya kashe David a gabanta. Hankalinta ya tashi nan fa ta rikice domin alamu sun nuna Busari ya kusa dawowa gare su. Michael ya shiga kwantar mata da hankali tare da ɗauko wani zobe da aka ba su wanda inda David ya sanya shi to da ya yi karo da yarinyar da jininta shine warakar cutar shi zai ji babu abin da yake buƙata sama da ya sha jininta. Da ƙyar suka samu David ya yadda ya sanya wannan zobe domin shi cewa ya warke babu abin da ke damun shi. Yanzu jarrabawar su David ta karato tunda suna aji uku, babu jimawa za su fara jarrabawa. Daga can ɓangaren su Salma kuwa, Mina da ke kusa da Salma ce ta lura da kallon da sabon malamin ke aika ma Salma. "Ƙawata, kin lura da wancan sabon malamin kuwa? Kallon da yake aiko miki, ko dai yana ciki?" Mina ta faɗa tare da tuntsirewa da dariya. "Allah ya sa Busari ya ji ki, yau jikinki da sai ya gaya miki." Tuntsirewa suka yi da dariya a tare. "Rufa mini asiri ni Minatu, na yi shiru. Tuba nake," Salma ta Busari. Bayan gama assembly, ɗalibai suka shige ajujuwansu da aka canza musu a yanzu. Su Salma sun shiga aji uku, shigowar shi ajin ɗalibai kowa ya miƙe aka gaida shi. Kamar yadda aka gabatar da ni, ni dai sunana Uncle Bash, zan dinga ɗaukar ku darasin lissafi wato maths, don haka kowa ya fito da littafinsa. Salma da hankalinta sam baya kan Uncle Bash. "Ke," Uncle Bash ya faɗa a tsawace. Hankali kwance ta ɗago idanu tana ƙare mishi kallo. "Biki ji me na faɗa ba, cewa ne kowa ya fito da littafinsa." "Sorry uncle, yanzu zan ɗauko," ta faɗa tare da ɗauko littafin maths. Ji yayi bai buƙatar ta a cikin ajin, don haka tsawa ya daka mata tare da faɗar, "Get out." "Uncle, me na yi?" "Na ce ki fita waje, ko sai na jawo ki na fidda ke." "Uncle, ka yi haƙuri," 'yan ajin suka faɗa, domin su ba su ga wani laifi da ta yi ba. Duk wanda ya ƙara magana shi ma zai bi ta. Fita ta yi waje ta yi tsaye abinta. "Tsayawa na ce ki, maza rage tsawonki." Kallon shi ta yi tare da yin murmushi. "Ke dariya ma na baki ko?" Ba ta daina dariyar ba, ba ta kuma rage tsawonta ba. Cike da kulewa ya ɗaga hannu tare da gaura mata wani gigitaccen mari. Ji kake tas, ƙarfin marin sai da Salma ta yi baya ta bigi murfin windo ta yi ƙasa. Jin wannan ƙarar shi ya haddasa ma 'yan kilas ɗin fitowa a guje domin gane ma idanun abin da ke faruwa. Mina da fitowar ta kenan ta hango Salma kwance ƙasa ga gefen fuskarta ta wurin girata inda ƙarfen windo ya karce ta yana fidda jini. A guje ta yi kan ƙawarta tana kuka. Rungumo ta tai tana girgiza ta amma ina. Shi ko gogon naku tsaye yake ko a jikin shi yana faman hura hanci. 'Yan ajin su ganin Salma ba ta numfashi su ma ihu suka fara tare da nufar inda take. Wata mahaukaciyar iska ce ta fara kaɗa ilahirin bishiyun da ke cikin makarantar tamkar za su karye. Tagogin ajujuwa suka ringa rufe kansu suna buɗewa. Sa'i guda wata mahaukaciyar guguwa mai haɗe da ƙasa ta turnuƙe makarantar. Wannan ƙaƙƙarfar guguwar ita ta fiddo da sauran malaman sakamakon jiyo ihun 'yan ajinsa Salma da guguwar ta samu a waje. Dunkulewa suka yi guri ɗaya sun rufe fuskokinsu da hijaban jikinsu. Da ƙyar suka samu suka kawo bakin ƙofar ajin domin iskar kana gudu tana mai doka baya. Tura ɗaliban suka yi cikin ajin suka kulle ƙofar ajin domin ƙarfin iskar ya fara ba su tsoro. An ɗauki ya kai sa'a ɗaya kafin iskar ya lafa a hankali duhun da ya baibaye ajin ya fara yayewa. Ƙofofin da ke cikin ajin ne malaman suka buɗe. Aji ya yi tsit baka jin motsin kowa. Kowa kuma da abin da yake sakawa a ran shi. Sai lokacin suka lura da Mina da ke riƙe da Salma tana kuka.
Ganin halin da Salma take ciki ya sa suka tambaya abin da ya same ta. Nan 'yan aji suka zayyane musu duk abin da ya faru. Ɗaukar ta suka yi tare da nufar asibitin makarantar. Shi ko Uncle Bash VC ya yi mishi kiran gaggawa. Ya sha faɗa wurin shugaban makarantar kamar zai bige shi. Domin dokar makarantar ce babu bugu bare har ka illata ɗan wani. Duk waɗannan da ake yi ma Uncle Bash bai yi wata nadama ba illa ƙara tsanar Salma da ya ji yaya a yanzu. Gyara mata inda ta karce suka yi, sai dai abu ɗaya da suka kasa shawo kan shi shine ta ƙi farkawa daga suman da ta yi. Fitowa suka yi domin shaida wa shugaban makarantar abin da ke faruwa. Suna fita daga ɗakin, ƙofar ta kulle kanta cikin mummunar siffa mai nuna matuƙar ɓacin rai ya bayyana. Goshinta da ya karce ya shafi wurin, take ciwon ya ɓace. Idanunta ta fara buɗewa tare da miƙewa da sauri ta kamo hannun shi tana mai ɓata rai. Tabbas wannan shine mugunta ta ƙarshe, daga ita ba zai ƙara yi wa wani ba. Busari, kaina zafi yake, ka kai ni gida. Ya haƙuri, yanzu za a tashe ku. Jin alamun mutane ya sa shi ɓacewa daga ɗakin. BC ne tare da Alhaji Bukar da kuma Sahabi. Dadi, Salma ta faɗa tare da shigewa jikin Sahabi. A'a, ina raunin da kuka ce ta yi a goshinta? Alhaji Bukar ya tambayi Fisi da ke tsaye. Nan fa su duka suka lura san babu wani rauni a jikin Salma. Kowa ya shiga mamaki ba kaɗan ba, nan Alhaji Bukar ya yi umarnin da a dakatar da Bashi. Kamar yadda ya buƙata, haka aka rubuta ma Bash takardar dakatarwa. Ƙara jiya a yanzu da hannun shi zai iya kashe Salma inda ya samu dama. Kowanne ɗalibi an kai shi gida, ya rage daga Alhaji Bukar sai Sahabi. Suna fitowa Bash na fitowa shi ma. Nan ya kallo wurin da suke, suka haɗa ido da Salma, kallon tsana ya aika mata, ita kuma murmushi ta mishi. Nan fa ya ji ta ƙara kule shi. Mina da hannunta ke jikin na Salma har sai da ta sanya ta a mota, sannan ta shige motar su ita ma suka bar makarantar. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Kuna da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.